Ballantana 'yan arewa. Su irin tsamagiyar kan hanyar nan ne, faɗe yaro faɗe babba, saboda mutane ne marasa watan basira. Mutane ne da sun yarda cewa ba abin da ike damunsu, idan baka ra'ayinsu to shikenan kai ka zama wane ne. Kaga zaka ga Bola Tinubu din ma lokacin da yake gwamna sun bar shi ne? Haka ba su bar shi ba. Kuma su suka yi sanadiyyar da bayan ga mutane da muka rasa a ƙasar Yarbawa, kuma su ma sun rasa nasu a nan arewa, kar ka mance kamar Kurna da sauransu, irin abubuwan da ya faru a kan Yarabawa. Kaga duk wannan ne, duk OPC ce. To don haka OPC mutane ne da suke da ra'ayi irin nasu, ba masu son jama'a ba ne, ba masu kishin al'umma ba ne. Za ka ga su ba Kirista ba, su ba Musulmi ba, kawai ta'addancin siyasa suka sa a gaba. To abin da ɗan arewa wanda yake adawa da Tinubu zai fara kawo maka, amma ba zai faɗi alherin Tinubu ba. Tun da muke a arewa ba a taɓa samun haɗin kai tsakanin Yarabawa da mutanen arewa ba sai lokacin Ahmad Bola Tinubu.
A ina aka samu haɗin kai? Arewa?
A arewa na ce maka ba mu taɓa samun haɗin kai cikakke tun daga lokacin NCNC, ita ce ta cin Obafemi Awolowo. Za ka ga cewa ba a taɓa samun haɗin kai na 'yan siyasar arewa da ƙasar Yaraba ba in ba lokacin Ahmad Bola Tinubu ba. Ahmad Bola Tinubu ya ba da gudunmuwa da yau ita ce ta sa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Kowa ya riga ya sani a duniya, ba ma tukunna a arewacin Najeriya ba. Saboda menene? Za ka ga da ko da wanne lokaci siyasarsu daban, tamu daban, tun daga NPC idan ka kula. Tasu daban, tamu daban, ba mu taɓa samun haɗin kai ba. Amma Ahmad Bola Tinubu ɗin nan sai ya ce mu kautar da ƙabilanci, mu sa ƙasar gaba, mu sa al'ummar mu gaba, sannan mu sa ɗan takarar da ike mutumin kirki ne, ko a wace ƙabila ike, mu ɗauko su mu sa shi gaba. Yace don haka babu wanda ya cancanta mu sa shi a gaba sai mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shi ya kamata mu sa shi a gaba. Kuma haka aka yi. Ya zo ibada haɗin kai Ahmad Bola Tinubu, ka san su da yake galibin su su wayayyu ne wajen watan midiya. In dai aka ce kafofin yaɗa labarai, to sun fi kowa arin gizon wannan. Ba arin gizon da Ahmad Bola Tinubu bai yi ba, ya fito da dukiyarsa, ya fito da al'ummarsa, sannan kuma ya mallaki al'umma. Ya ce Buhari za a yi. Allah da iko yake, da ya ce Buhari za a yi shugaban ƙasa, yau sai Allah ya tabbatar da shi shugaba Muhammadu Buhari. To shi yasa me yasa ake ce masa leader? Saboda ya cancanta, shi yasa ake ce masa leader ne shi a APC, jagora ne shi. To shi yasa yanzu kuma sai muka ga dacewar cewa ai duk mutumin da i maka biki, ko na kirki ko ba na kirki ba, ya kamata ka rama. Sakamakon alheri alheri, sakamakon sharri sharri. Sai muga Ahmad Bola Tinubu din a duk 'yan takarar da suka fito a cikin jama'iyyar APC sama da su 10, ba wanda ya cancanta irin Ahmad Bola Tinubu. Na farko dai za mu rama alheri da alheri, shine goyon baya da iba arewa 100% iba Hausa Fulani. To don haka mu kuma yanzu idan mun ce mun ba shi goyon baya, menene laifin 'yan arewa? Babu laifin 'yan arewa, domin sakamakon alheri alheri. Sai muka ga kuma har yau Tinubu idan za mu yi tallansa, menene na abin tallan Tinubu? Na farko mutumin kirki ne, ƙwararren ɗan siyasa ne, ya san Najeriya, ya san mulkin Najeriya, kaga dai gwamna yi. Sannan idan ka ɗauka Ahmad Tinubu, Ahmad Bola Tinubu, babarsa 'yar kasuwa ce, babansa ɗan kasuwa ne, shi ma kuma ɗan kasuwa ne, kuma haifaffen Tinubu. Ka san cikin Tinubu shine Legas gaba ɗaya. To kaga sai in ka ɗauko wannan sai ka ga ya cancanta mu mutanen arewa a daina mana wani magana, a dasa mana wani ƙabilanci ko a dasa mana wani yare da sauransu. Idan ka ɗauko, ni na zauna a ƙasar Yarbawa shekara ta 16, a Agege nake, kuma ina bin Laba, ƙauyukansu kenan, domin ɗan gora ne ni, ubana ɗan gora ne. To za ka ga cewa gaba ɗaya a duk kasuwoyi da suke Ƙasar Yarabawa babu inda Bahaushe bai da rumfa. Duk GRA da take ƙasar Yarabawa babu inda Bahaushe bai da gida a wajen. Sannan babu inda za ka ce Bahaushe an tsangwame shi, baya shi da gida a wajen ko ba shi da menene. Duk abin da ka sani na arziki da harkokin business da siyasa ana yi tare da Bahaushe. Ni ɗin nan yanzu ina da Hassan, watan ubansa uba yake a wajena a Agege, shi ne kansila a Agege. Kuma sannan akwai mai ba gwamnan Legas shawara akan harkokin ci gaban al'umma, za ka ga cewa Bahaushe ne. To shikenan, idan muka ɗauko, sai mu ɗauko sauran abokanan zamanmu. Akwai abokanan zaman namu da a yanzu duk kasuwoyinsu da suke ji da su, babu inda za ka je ka ce yau gashi muna.